Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan wa al'umma shugaban talikai. Addini babun wasa ba ne. Duk wanda Allah ya bashi ilimi mai fahimta shi yake ganin meji abubuwan da ake game da addini da wasa da ake da addini. Na abubuwan da ake faɗa game da addinin Allah da wasa da addini da karya karara akan addini, zaka yi kuka. Zaka yi kuka. Ban sani ba, al'umma musulmi suna samanin Allah kuma abu wasa ne. In kana zuba ido da kalmomi da wanda kuma suka fito suka mai da kansu malamai yanzu ake fatoyi, ake barna da yaudara a cika addini da karya da kuma zagi Allah da kansa, abin zai baka mamaki. Na ji wani yaro ana kira dan jahannam. Matasanmu wanda suke dawa addini na kasa gane su. Shi wannan yaron daga ina ne? Inda yaro ne daga kudu, da yanzu duniya tashi a ce an zagi addini, an yi kaza, an yi kaza. Amma yaro dan arewa ne. Ni shekaran jiya na taba jin, ban taba jinsa ba. Yaro ya zagi Allah. In ba ka san Allah, ai ba shi ka zaga ba. In ba za ka ji ba shi ka zaga ba. Ko aikinka da aka aikinka aka yi ka ce da su ba ruwanka da addini, ba ruwanka da Allah. To me na zagi? Wanda bature ma ba zai yi ba. Ka sa bakin tabaro, ka zagi Allah, ka zagi Annabi Muhammad, ka zagi addinin Allah. Ina matasa ne? Wannan yancin ya wuce iyaka. A bincika a gan yaron daga ina ne. Amma ka shi a shar'ance, amma wannan Allah ya tashi kama mu ba zai kyau ba. An cika midiya da surutai da yawa, amma yaro wai shi dan jahannam kuma dan arewa ya sa wani baki tabaro. Kai ba ruwanka da addini, addinin kariya ne, Allah kariya ne, na Muhammad kariya ne, to ya isa riƙe kayanka. Amma mu da muke da addinin mu, baka da laifin ka zage mana Allah, baka da laifin ka zage mana annabin mu, ba da laifin ka zage addinin mu, ba duniyan da ya baka wannan yanci. Amma abun mamaki na matasan mu suke. Wannan shine kariya addini. Ka tashi ka kare addininka. Ba ka ganin wani ya yage Qur'ani kasan Turai? Matasan Laraba sun koya masa hankali, sun kai shi a lahira. Amma nan shi surutu a zage addinin mu, a zage malamin mu Ibn Fodio. Izan da muke samu arewa, irin gudunmuwan da Ibn Fodio ya bayar da kaninsa da wahalan da suka sha. Wata mace ba sani ba, ita ta fito ta zagi Ibn Fodio, ta zagi addinin Allah, ta zagi ba wanda yake nema haƙƙin addinin akan wani mata. Mata zo tana so ta bambanta ba Fulatani da Bahaushe, yanda Allah ya hada jini, yanda Allah ya hada jini. Ba wanda yake cewa wannan matan na take, kuma ana saman kama wasa take yi. Nan gaba fitina ce da bala'i. Lokacin ta mutu ta bari mana bala'i, ta gya mana fitinan babu. Shin babu hukuma ne? Shi na mazara ta matasa masu addini, na masu kaunan Allah, na masu saka muna neman matasa. Shi wannan mutum kawai na yake shara bai ba shi dama wannan yancin ba. Kowane irin addini ko Amerika bai ba shi dama, ko shi dan jahannam ne na hawiya, ba dalilin da zai zo ya zage mana Allah. Addini duk duniya bai ba shi wannan yancin ba. Ba dalilin da zage annabi Muhammad sallallahu alaihi, ba dalilin da zai zage addinin mu. Kuma nan na gida dan arewa. Ku bincika ku gani dan gidan waye daga ina, sha hada su da hukuma. Amma wallahi bam da mafita, bam da mafita. Abin da yaro ni ban taba yi shi ba. Lanna da dare na buɗe buɗe na ji kasa bacci na yi. Da dan kudu ne yi wannan za a ce to ai arna ne an yi kaza arna a'a. Gas mutum da wannan ya fi arne man wannan na gani ko Fir'auna bai fita ya yi wannan zagin ba Fir'auna.
Fir'auna ya ce shi mulki yake sha dan mulki, amma ifte zagi Allah. Zagin mana magana kake ji yaro. Mani kazami fito fargin maman naka, fargi kazanta, baki mutum aka haife ka. Ka zo kana wani manganu cikin uwan ka fita faɗa a cikin mani toko-toko. Ka zo kana wannan kalmomin, ka kalli saman da yake, kalli kasan da kake takawa, ka kalli oxygen da kake sha. Yaro, saboda an samu kasan banza, an samu kasan da ba kishi Allah su she surutu. Inda wani wurin na an ce zaka kwana ma, me Allah ya ma? Allah me ya maka? Ka gan shi ne? Ya kira ka ne? In zaka yi Allah haka. Ina kira matasa, matan da take zagi addini da Ibn Fodiyo da kabilanci da yaron da ya ci dan jahannam ne, dole a neme su. A musulmi baki da suna da haƙƙi a kansu. Wannan ba fitina ba ne, amma ka so a sharance. Addinin me aka yi masu? Menene ne me aka yi masu? Ba dalilin za su taɓa addinin mu. Ba dalilin za su taɓa addinin mu. Ba sa sa addini a ƙyale mana addinin mu. Kabilanci, zancen Fulani da Hausa, ba da wannan za su ci nasara ba. Zagi Ibn Fodiyo muhimma. Ibn Fodiyo ci ba inda ba Fulatani, in ba ka son ka ƙyale shi mana. Yanzu kake so Ibn Fodiyo inda har ya kashe Fulani, Fulani ya kashe Bahaushe, da yanzu zaka rama ne? Yanzu ramuwa zaka yi ne? Ko ka ce a rabuwan kuma me zai kawo? Wace me fita da manufanki, fita da manufan da yake saki. Kai dai ba kya ma gane Hausawa, ba kya gane Fulani ma, ba ka ma san me ake yi ba. Ki ringa gya wannan fitinan, me zaki yi gaya wa Allah? Wannan nauyin fitinan da ke kago shi, in fitina ya taso ko bayan mutu.